Na ji tashin hankali ba ƙarami ba. Na yi kuka, ban san iya adadin kukan da na yi ba. Na shiga damuwa ta fitar hankali, sai da na yi tunanin kashe kaina ma.
A kowace shekara, aƙalla mata 50 zuwa 100 ne a faɗin duniya ke kamuwa da larurar yoyon fitsari sakamakon matsaloli waɗanda suke da alaƙa da mafitsara, wanda hakan ƙarshe ke kai su ga kamuwa da ciwon. Ƙaruwar mata masu fama da larurar ta yoyon fitsari ya janyo ƙaruwar ƙalubale ga ɓangaren mata masu ɗauke da juna biyu, wanda hakan ke ƙara jawo fargaba da kuma zillimi tare da fatan ganin an samu mafita kan hakan. Matan da suka kamu da wannan larura ta yoyon fitsari kan bayyana halin damuwa da suke tsintar kansu da ma yadda al'umma ke kyamatar su sakamakon yanayin da suke tsintar kansu bayan kamuwa da ciwon. An yi kiyasin cewa akwai mata masu ƙananan shekaru sama da miliyan 2 waɗanda ke rayuwa ɗauke da wannan cuta ta yoyon fitsari a ƙasashen yammacin Afirka. Ɗaya daga cikin hanyoyin kamuwa da wannan cuta ta yoyon fitsari shine idan aka samu akasin buɗewa ko wata ƙofa tsakanin mafitsara da matantakar 'ya mace, kuma ciwon ya zama ɗaya daga cikin manyan cututtuka da ake fargaba, musamman ga mace mai ɗauke da juna biyu. A Najeriya, ƙasar na ɗauke da kaso 40% na masu fama da larurar a faɗin duniya, a cewar asusun kula da ƙidayar al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kaso 80 zuwa 95% na masu kamuwa da wannan cuta sun kasance mata ne masu ƙarancin shekaru waɗanda suka samu juna biyu kuma suka ɗauki tsawon lokaci suna naƙuda ba tare da samun cikakkiyar kulawa daga likitoci ba.
Idan aka samu wannan gugar, sai kaga yarinya ta samu matsalar yoyon fitsari. Idan gugar da aka samu ta yi ƙarfi a sama ne a cikin gaban, sai a samu ɓula ta mafitsararta. Idan kuma gugar ta yi ƙarfi a ƙasa ne, shine sai a samu yarinya ta samu matsala ta yoyon kashi. Idan kuma abin ya yi yawa sosai, irin ta daɗe tana naƙudan nan, ta wuce kwana 2, ta wuce kwana 3, sannan ba kulawa sosai, to sai a samu kaga yarinya tana yoyon kashi, tana yoyon fitsari duka gabaki ɗaya a lokaci ɗaya.
A ƙaramar hukumar Jahun, sauyi ya samu a ƙarƙashin shirin horaswar lafiya na nahiyar Afirka, haɗin gwiwa da ƙungiyar likitoci ta duniya. A ƙarƙashin wannan shiri, ba wai kawai iya aikin samun sauƙi daga cutar ake yi wa mata masu ɗauke da ciwon ba, ana kuma ƙara musu da horo kan yadda za su iya sana'o'in dogaro da kai, domin bayan sun warke su fara sabuwar rayuwa tare da ba su jari da zai ƙarfafe su.
Raman kun gaya muna wai su asibiti suna ba ku abincin dama ko? To abin da muke so, muna so in kuka bar asibitin kun je gida, kun je gidajenku, kuma ku dan samu wani abu wanda za kaman sana'a zai dinga kawo muku dan kaman ƙaramin kuɗi haka ko? Saboda kuma ku dan fara siyo ma kanku abincin ko?
Amma da na zo na asibitin nan, gaskiya na ga idan an yi aikin nan ana samun sauƙi, ana tafiya, to kuma a nan farin ciki ya fara zuwa mu. Amma mu gaskiya a inda muke, lokacin da na haɗu da wannan ciwo, ci ake cewa ma kwata-kwata ma ba a warkewa.
A nan da na zo na samu ci gaba kan na gama duk suna zuwa ganin likita, wasu na zuwa da ciki, wasu suna zuwa da yara, sun je gida sun samu lafiya sun haihu. Kuma sana'ar da aka koya su da su sun ci ci gaba suna yin su. Akwai ma da ta zo na ganin likita, ta ce ma abin da aka koya ta nan shine ta je tana yi, mahicin da aka koya mata ba wanda ya bata kuɗin mota da shi ta zo nan wurin da tana yi tana sayarwa.
Wannan shine shiri na musamman mai taken waraka bayan cuta, da yadda mata da suka kamu da cutar ke warkewa daga ita.
Ya nuna yadda mata a Jahun ke samun gobe mai kyau bayan sun warke daga cutar ta yoyon fitsari ta hanyar riƙe sana'o'in da suka koya sau da ƙafa, wanda yake ba su 'yan ɗari da kwabo da kuma tallafawa iyalansu. Shirin Waraka Bayan Cuta na nuna cewa cutar yoyon fitsari ana warkewa bayan an kamu da ita ta hanyar kulawar likitoci, taimakon dogaro da kai, tare da wayarwa da mata kai hanyoyin kaucewa kamuwa da cutar da kuma hanyoyin samun waraka. Wannan shiri na kuma nuna yadda goben matan ke ingantuwa bayan tsangwama da suka fuskanta sakamakon kamuwa da cutar. Idan har ka san wata mace da ke ɗauke da wannan cuta ta yoyon fitsari, ka shaida mata cewa akwai fata tare da waraka dangane da ita. Sannan yi wa masu fama da cutar aiki kyauta ne a MSH Jahun, tare da tallafawa mata ta hanyar dogaro da kai, domin ganin cewa babu wata mace da ta rasa bakin magana sakamakon kamuwa da cutar.
Advocate for people in the community to please be patronizing the facility.
Yana da kyau al'umma su riƙa amfani da wannan cibiya ta lafiya domin samun kulawa kyauta kan dukkanin cutukan da ke damunsu.
This condition. Because it's
Domin duk ayyukan da wannan cibiya ke gudanarwa tana yi ne ba tare da karɓar ko sisi daga hannun mutane ba. Kasancewar ƙungiyar MSF ita ce ke ɗaukar nauyin dukkanin ayyukan da cibiyar ke gabatarwa.